Assalamu alaikum, barkamu da zuwa Rim Skills. Sunana Muhammad Idris. A wannan ɓangare za mu shiga ɓangaren effects a Corel Draw. Wannan shi ke sa object ya zama attractive a graphic design. Muna da different effects a Corel Draw wanda suke ƙara sa abu ya zama attractive. Daga cikinsu akwai drop shadow tool. Zan taɓa mana wasu daga cikin basic tools ne wanda muke da su. In na clicking akan wannan option ɗin, shine drop shadow tool. Ka zo ka ja from up ko from top to bottom, za ka sa wani shadow baki. Za ka yi ƙara shi nan gurin ne, left click, kuma ka canja masa kala. Misali, in ce ina so shadow ɗin ya koma red color, na zo na add ɗin red a nan gurin. An gani? So drop shadow tool yana ƙara object ya zama attractive, inda zai ji hankalin mutum sosai a cikin graphic design. Daga cikinsu akwai transparency tool. Transparency tool yana sa object ne ya zama transparent. Misali, yanzu wannan na ɗora shi kan wannan, ba a gani, amma da na yi click akan transparency, na zo nan gurin na rage nan gurin, zan ga kirkiri ga wannan a nan, amma ina iya ganin abin da ke baya. So shi ma nan ana amfani da shi da dama. Sai kuma kamar extruding tool. Extruding tool shi ma na under nan kaɗan ne za ka same shi a nan. Ana amfani da shi ne wajen sanya abu ya zama kamar 3D. So an kai clicking akan object kamar haka, ka ja zuwa baya, za a ga mayar maka da shi 3D. Kana dama ka je ka duba wani kalan preset kake so ya zama, kamar haka kake so ya zama, ka koma kan shi ka ɗan gyaggyara shi, ka gyara mai tudu da sauransu, ka canja mai kala. So da ana amfani da wannan, ko da text kake da shi, misali suna ne kake so mai da shi 3D, za ka yi amfani da wannan extruding tool ɗin. Daga cikin su kuma akwai power clip inside. Power clip inside shine sanya wani hoto cikin wani shape. Misali, kana da hoton kana so ka saka shi a cikin wani shape. Bari in ba mu example. Ina da shape kamar wannan haka anan. So ina so in sa wani image a cikin shi. So bari na import ɗin hoto. First, na je kan edit, na je kan file menu, zan ga import, Control I. Zan je na zaɓi wani image da nake da shi, kamar wannan image ɗin, da importing ɗin shi cikin nan, da click a nan. Gashi nan wani flyer ne. So ina son sa flyer ya zama cikin, ya shiga cikin wannan shape ɗin. So da na yi click a nan gurin, na je kan object, zan ga power clip inside, place inside frame, na click nan, frame ɗin ya shiga ciki. So anan ya shiga ciki, bai zauna ci nake so ba, zan iya zuwa na edit, gyara. Misali, ina so daidai fuska na ne fito a nan kamar haka. Zan iya zuwa na ce finish. A gani, wannan shine power clip, wanda mostly a cikin flyers da muke gani, ko ita ma kanta a jikin wannan wanci aka yi wannan hoton nawa ya shiga cikin wannan shape ɗin, shi ta hanyar amfani da power clip process. Wannan shine da ake amfani da effects. So zaka iya creating ɗin naka effects ɗin ta hanyar wannan abu da muka taɓa cikin wannan video. Sannan idan kana son free PDF copy na additional tips and tricks about it, na sanya link na ƙasan wannan video. Idan kai sabo ne, ka danna mana alamar subscribe don samun duk ga sabon videos. Sannan idan kana da question, ka rubuta mun a comment below.